Kallo tare da saurari, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin bidiyon mu na gaba, inda a yau, kamar yadda muka ambata a bidiyon mu na baya, mun ce za mu yi magana ne game da abin da ya shafi home da ke cikin Microsoft Office Word da irin aikace-aikacen da kowane ribbon da ke cikin home yake yi. Kamar yadda muka ambata a bidiyon mu na baya, mun ce waɗannan da muke gani a sama su ne abin da ake cewa tabs. Sannan cikin kowane tabs guda ɗaya mun ce akwai ribbons. Kamar yadda muka ce, a cikin home akwai ribbons na clipboard, font, paragraph, styles da sauransu. Sannan shi ma insert yana da nasa. To yanzu ku yi tana mun ce dama za mu yi magana ne a yau akan abin da ya shafi ayyukan da ribbon suke yi. Misali, muna cikin home yanzu, to wani aiki clipboard yake yi, sannan wani aiki font yake yi, wani aiki paragraph yake yi, style wani aiki yake yi. Haka na idan mun kammala sai mu shiga shi ma insert, shi ma mu ga shiga maganasa, mu shiga page layout, shi ma mu nasa. Farko yanzu za mu fara da clipboard. Shin wani aiki clipboard yake? Babban aiki da clipboard yake, kamar yadda kuke gani, kun ga ya rubuta mana paste, ya rubuta mana cut, copy da kuma format painter. To babban aikin da wannan yake yi, zaka ce shine zai ɗauke maka aiki daga inda yake zuwa wani guri na daban. Ko dai ka kwafe shi ka kai shi wani guri, ya zamanto kana da guda biyu ko sama da guda biyu, ko kuma ka ɗauke shi daga inda yake ka mai da shi wani gurin. Shine aiki mafi kankanta da zan ce maka aikin da clipboard yake yi. Yanzu misali zan rubuta wasu sunaye a nan gurin a daidai wannan lokaci. Bana fara rubuta irin Aminu, Aminu Musa, Abba Abubakar, Abubakar. To waɗannan sunayen, a misali a kowane feji, a misali watakila a samu Aminu Musa guda biyar, a samu Abba Habibu guda takwas, a samu Abba Abubakar guda biyu. To ya danganta da inda kake son su. To a madadin a ce sai ka ɗauki sunan Aminu Musa, sai ka gama da fejinan gaba ɗaya, sannan ka tafi ka dawo fejin farko ka ɗauki Abba Abubakar, shi ma ka gama da fejinan, watakila fejinan guda 30 ne, kaga sai ka dinga kwan baya. Ka ɗauki Aminu Musa ka je kai aiki da shi, ka ɗauki Abba Abubakar ka je ka gama feji 30, ka ɗauki Mustapha Sani ka je ka gama feji 30, ka ɗauki Zainab Abba. To a madadin kai wannan ka ɓata wa kanka lokaci, shi wannan clipboard ɗin ya sauƙaƙa maka aiki. Menene yanda zaka shine daga jikin wannan ga wata kibiya nan ta clipboard ɗin, daidai wannan kan clipboard ɗin, da zarar ka yi clicking akan ta, ta buɗe maka, za ta baka wannan box ɗin. To da zarar box ɗinka ya fito, to abin da za ka yi kawai duk sunayen kwafi suka saka su a ciki. Kowane suna an kai highlighting ɗinsa, yi right click ka danna kwafi, za ka ga ya fito ciki. Zo kan Abubakar, a Abba Abubakar, kai right click kai kwafi, shi ma zai shigo ciki. Duk gaba ɗaya sunayen kai kwafiyin ɗinsu, za ka ga sunayen sun shigo ciki. To babban abin da za ka shi ne da zarar ka je gurin da na bada misali da suna ne, ba lallai kasance suna ba, iya kasancewa wani abu ne na daban. To mu kaddara a misali ka zo gurin da zaka saka Abba Musa, Abba Abubakar, to kawai danna za ka yi akan sunan, kawai Abba Abubakar ya fito. Ka zo gurin da zaka zanna Aisha Ali, da ka yi clicking akan Aisha Ali sunan zai fito, Mustapha Sani sunan zai fito, Aminu Musa sunan zai fito. Ko da zaka ƙara maimaitawa haka dai haka dai kai ta rubuta, kaga ba ruwanka. A madadin sai ka ɗauki suna ɗaya ka je ka yi, ka ɗauki suna na biyu ka je ka yi, ka ɗauki suna na uku ka je ka yi. To wannan kaɗan kenan daga cikin aikin da zan iya ce maka a wannan aikin yana a shi wannan clipboard aikin da yake kenan, ma'ana zai koye maka kwafi, koye maka cutting. Za mu zo mu ba da misalin aiki da ya shafi irin wannan aikin da muka yi.